Assalamu alaikum. Dukkanku ina muku fatan alkhairi. Dukkanku gaba ɗaya kaf, duk wani musulmi da shi nake ina mishi fatan alkhairi kuma ina gaishe shi. Allah kuma ya shirye mu. Allah ya shirya mu shirwan addinin musulunci. Allah ya sa mu gane kafin mu mutu. Allah ya ji kanmu ba don mun mutu ba. Ban yi niyan magana ba, amma na ga dole ne na yi magana. Saboda in na bar abin yana ta gutsurin raina, yana ta mutsinin raina ne sai na yi. So, zan yi magana ne akan abu biyu. Na kwanan nan da wata da ta yi magana akan wa'inda suka koma Najeriya, wasu mata biyu. Duk da yake na ji sautiyan ɗazu da safe, na ji sautiyan Hauwa Waraka ta shirin 'yar Kannywood wacce take wasan Hausa fim. So ta ce ba ita ba ce. Yana yiwuwa da kwai wanda muryanku zai zo ɗaya, kamanninku ɗaya. Ni na taɓa ganin mai kama da ni sak, sai dai abu ɗaya ne ya raba ni da ita. Amma kaman mu ɗaya, tsayin mu ɗaya, muryan mu ɗaya, tafiyan mu ɗaya, komai ɗaya, kuma ba mu haɗa dangi ba kwata-kwata da ita. Hasalin ma ko gidansu ban sani ba, makaranta ne muka haɗu da ita. Ni na taɓa gani. Don tana ɗaukan hotuna haka, ita tana tutturawa haka. So da kwai wasu ƙawayena suke cewa ai ga nan hotonki ne fa a nan. Na ce wannan ba hotona ba ne, ku duba ku kalla da kyau, ba hotona ba ne, saboda da kwai abin da ya bambanta ni da ita. Na ce ku duba ku gani, za ku gane abin da ya bambanta ni da ita, ba hotona ba ne. So ita tana da ɗan menene ake ce ɗan billi hakan nan akan fuskanta, ni kuma bani da shi. Na ce ku duba ku gani, ba ni ba ce. So haka har muka haɗu da ita, har muka yi hoto. Kuma same ita ma sunanta irin nawa sak, sunanmu ɗaya, kamanninmu ɗaya. In ta yi magana kamar ni ne na yi magana, muryarmu ɗaya. To ana samun haka. Ni ban ce Hauwa Waraka ta yi, ita ne ta yi ba, amma ina magana da wacce ta yi magana ɗin. Idan Hauwa Warakan ne ta yi magana, da ita na yi magana. In ba ita ta yi magana ba, da wacce ta yi maganan nake magana. Tun da ita ta fito ta kare kanta. So abin da zai sake tabbatar mana da cewa Hauwa Waraka ba ke ce kika yi magana kika zagi 'yan uwa ba, tunda 'yan uwanmu ne. Dukkanmu da muke zaune a nan Saudiyya 'yan uwan juna ne. Wanda suke zaune a Najeriya, dukkanmu gaba ɗaya 'yan uwan juna ne. So tun da can aka haife mu, a Saudiyan aka haife mu, muka taho. To yanzu dalilin da ya sa da yawan mu za mu fito dole sai mun yi raddi, saboda ita wacce ta yi magana ɗin ta ce har wanda suka zo su kwanan nan. So jos mu ma wanda ba mu wuce shekara 3 da zuwan mu ba, kuma mu haifaffun Najeriya ne, an haife mu, muna da katin ɗan ƙasa, muna da shaida, muna da komai, a nan muka yi makaranta, komai mu a nan yake. Muka zo mu neman kuɗi. A'a, to kuɗi muka zo nema mana, tunda aiki muka zo mu. Wasu mu karatu suka zo, wasu mu a nan aka haife su, iyayensu suka zo suka zauna, wasu karatu ma suka zo, mazansu sun zo su yin karatu suka taho da matansu suka zauna aka haife su. So ke ƴar uwa wacce kike zagi da ke da mutum biyu, amma wanda kuke raddin nan ba ku wannan ba, ya kamata ku zagi ta farkon, duk da ke ita ba a gane sunanta ba, ita kuma waccar da muryar ta yi kama da Hauwa Waraka shine aka gane aka ɗauko sunanta. So ke Wacce kika fara zagi ɗin, wanda kike cewa kika ce a gidan uban wa aka yi musu gwadi a nan. So mu gaskiya tarbiyyar da aka ba mu, ba a tarbiyyantar da mu mu zagi iyaye ba, amma duk zagin da kika yi fa iyayenki kika zaga. Haka sun duk wani wanda ya zagi iyayensa ya zaga, in dai har baka miyar masa da zagin iyaye ba, to iyayen kai iyayenka ka zaga. So ni ba zan mayar miki zagin iyaye ba saboda gaskiya ina kishin iyayena. Na tsani abin da zai a haɗa mutum in kina so ki ga raina ya ɓaci da shi to ya zagi iyayena. To nan zan fito zan ci mishi mutunci. Dan ni duk mutumin da ya fi ni ya kai zai haife ni, to matsayin iyaye nake ba shi. So da dukkan alamu yadda kike magana ke babba ce, don yawancinmu wallahi tallahi kin girme mu, amma baki riƙe matsayin da za a baki na yaya ba sai kika fito kika yi zagi. Ai da kwai sigan da zaka fito kai faɗa mutum bai yi daidai ba. To ni ban ga abin da ma ya yi rashin daidai ba. Shin wanda suka koma ɗin kin ga sun yi miki bidiyon suna iskanci ne? Ƙorafi fa suka yi. An yi musu laifi sun faɗa. So ba an gaya miki in baki sani ba. Ke ba uwa ce wacce bata taɓa tsallaka ta yi tafiya wani guri zuwa wannan ba. So kuma neman kuɗi a addini halak ne. In dai har ba zina za ka je ka yi karuwanci ko ka sai da giya ko ka yi caca ba, to wannan ne aka ce haramun. Amma na duk bayan nan ba wanda zai ce miki dan ka je ka gidan wani ka mishi wanke-wanke da shara ka ci haramun, ko kuma dan ka zo ka mishi gadi ka ci haramun, ko kuma dan ka je ka yi kasuwanci ka ci haramun, ko kuma dan ka tsallaka ka tafi wani ƙasa ka je ka yin kasuwanci ka in dai ba sai da giya za ka yi ba ko kuma iskanci ba ko caca ba, babu inda addini aka sanar. Kuma idan an sanar addini cewa wanke-wanke da shara haramun ne, ki sanar da mu, ki faɗa mana gurin da aka ja ayan ɗin, ki fassara mana, ki kawo mana ko ina za mu iya gwabzawa da ke. In dai ɓangaren addini ne kaf. A yawanci a cikinmu wanda suka zo ɗin nan suna da ilimin addini daidai gwargwado, suna da shi, Allah ya ba su ilimin nan. So ƙaddara da neman yadda za su fidda kansu daga ƙunci ya samu muka fito muka tsallako. Yawanci kuma wanda muka zo muna matan aure ne. Yawanci wanda suka tsallako Saudiya suka zo matan aure ne. Wasu ba su da abincin da za su ci daga su har mazajensu, an rasa mafita. Wannan aikin ya fito suka kama hanya suka taho su yi aiki su tura wa gida su ciyar da 'ya'yansu, sannan su samu abin da za su tara sai su koma. Mu 'yan aiki, mu 'yan wanke-wanke da shara kenan nake faɗa miki, 'yan tahowan kamfani wanda muka zo, ina ɗaya daga cikinsu. Kuma ba zan ɓoye wa kowa ba, wanke-wanke da shara nake yi. Abin da na mallaka da shi na mallaka. Kuma babu malamin da ya ce min haramun ne. Ba malamin da ya ce min haramun ne. Ba wanda ya ce min haramun na yi, tunda ba iskanci na yi ba, ba karuwanci na yi ba, ba sai da giya na yi ba, ba caca na yi ba, aiki na zo na yi tuƙuru. Ba in gaya miki, aiki na yi na gajiyarwa. Zan tashi tun safe, zan tashi. Agogo za a nake sawa time. Idan na kwanta ƙarfe 10 to ƙarfe 10 na safe zan tashi. In na kwanta 11, 11 na safe zan tashi. Idan na kwanta 12, 12 zan tashi. In ƙarfe 1 ne, ƙarfe 1 za ki tashi. So agogo nake sawa, yana bugawa zan tashi, bani da ikon komawa bacci. Saboda me yasa in tashi in yi aiki na zan ci halal ɗina ne. So duk wani aiki in share gida kaf, In yi wanke-wanke, in yi mopping, in wanke tsakar gida, in saka kaya a cikin injin ɗin wanke-wanke, in cire, in shanya shi ya bushe, in kwashe, in nannaɗe na nannaɗewa na gogewa, in goge, in jera a durowa, in wanwanke toilet, in yi komai, in yi breakfast, in yi dinner, in yi lunch, in yi dinner, in yi komai da kika sani. Wata yana ƙarewa a bani kuɗi na cash. Da kwai wanda suke ɗaukan a wata 100,000, da kwai 150,000, akwai har 200 ana ɗauka a nan. Akwai 80, 70, wannan ƙasa-ƙasa haka. To wannan aikin da na yi babu wanda ya ce min haramun ne, saboda ko wallahi ko yau na faɗi na mutu, na san ban aikata haramun a kai ba, saboda neman halak ɗina na yi. Na yi aiki tuƙuru na gaji. Wata yana ƙarewa aka bani kuɗina. Na tura wanda zan tura a mun amfani da shi. Na saka ‘yata a makarantar da nake so ta yi karatu mai kyau. Na tara wanda zan sayi gida da shi. Na tara wanda zan buɗe business da shi. Sannan in shirya in koma ƙasata inda na fito. Kaf Najeriya babu wanda zai ɗauki ka kai ko a gidan gwamnati kake aiki ko gidan Buhari ne. Cire ma Buhari, ko gidan Atiku da su menene ɗaya mai kuɗin ɗin Najeriya ɗin kake aiki, ba wanda zai baka 100,000 wai a wata. Iyakacin gidan masu kuɗi wanda zaka ce wai gidan masu kuɗi ne sosai kai aiki, iyakacin ka 30,000 ko 20. A hakan gidan masu kuɗi kake aiki. So kana gida Najeriya baka da abin da zai taimaka maka, kana zaune yunwa zai kashe kai, kashe 'ya'yanka. Baka tashi ba, za ka tashi ka nema wa kanka mafita ba. Allah ya ce tashi in taimake ka, kuma abun nan da muka zo muka yi ba haramun ba ne. Ba wasan Hausa fim muka je muka yi ba, muka fito gaban maza muna rawa, ana ɗaukan mu muna nuna sashen jikinmu. Ba ku taɓa ganin mu a social media mun ɗauki hotunan mu mun ɗaura ko bidiyon mu muna rawa mun sa tsamammun kaya da wannan ba. Ba ku taɓa ganin mu ba. Ko in ce ni ba ku taɓa gani na ba. Hasali ba wanda zai fito da hoto na ya nuna ko kuma ya ce waccan waccan ke ce kaza, ke ce abin da kika yi kaza da wannan. Ba wanda zai ba da tarihi a kaina. Amma ga kawai tsakani da Allah, a cikin waɗanda kika zaga ɗin, kuka zaga ko waɗannan mata ƙwaya biyu ɗin nan, a cikinsu akwai ƙananan yara, su ma 'yan iskan ne, su ma iskancin suke yi. A cikinsu akwai waɗanda suke cikin ciki, su ma 'yan iskan ne, su ma iskancin suke yi ne. Akwai wanda daga shekara 1, shekara 2, akwai 'yan shekara 7, akwai 'yan shekara 10, da dukkansu su wannan ɗin su ma iskanci suke yi ne. Ya kamata in za ka yi magana sai ka tashi sai ka tauna maganan da kyau, ka tuna cewa idan ka faɗa menene sakamakonta. Cin mutunci fa ba wai ba mu iya shi ba ne. Wallahi mun iya buhu-buhu, sai dai in ba za mu zazzago shi ba. Ba sata muka yi ba, ba zina muka yi ba, ba iskanci muka yi ba, ba sai da giya muka yi ba, ba caca muka yi ba. Halak ɗinmu muka zo muka nema muka rufa kanmu asiri da wannan, ba mu je muka yi roƙo ba, ba mu yi maula ba, ba mu bi mun ce dole sai an ba mu kaza ba. Mun fito mun zo mun yi aiki ne. Wani aiki in ka yi bayan ka sai ya riƙe. Wani aikin idan ka yi Wallahi tallahi sai ka ji kaman yaya jikinka. Amma haka muke lallaɓawa. Mu yi haƙuri dai, mu yi haƙuri dai. Amma fi sabilillahi, waɗanda suka zo suke yin iskanci, suna iskanci, suna yin rashin mutunci da cin mutunci da wannan, ba a ji muryanku a kai ba. Sai mu da muke zaune guri ɗaya muke aikinmu shine za ku zo ku kuna ku ci mana mutunci? To gwadi ba a gaya miki wanda yake musu gwadi. Saudiya idan kika shigo aiki, kika zo ki aiki, tun kafin ki kina isowa gidan da za a kai ki aiki, za a kai ki, za a miki medical check-up. Kin san medical check-up? Yani kakaf za a bincike ki. Komai, kina da ciki, baki da shi, kina da HIV, baki da shi, kina da meye, kina da ciwon ƙirji, kina da ciwon komai sai an gwada. Fitsarinki, bayan gidanki, komai sai an ɗauka, komai sai kin yi a roba kin sa, kin an ɗebi jininki, komai sai an gwada ba an gaya miki. A nan Saudiya in kika zo ki, an fitar da result baki da ciwon komai, to shikenan sai a yi miki iƙama, sai a fidda ke, shikenan za ki je ki yi aiki. Muddin in kuma baki da lafiya, to direct za a yi miki visa, sai a dawo da ke, sai a mai da ke. To shine ake yin binciken. So nan idan kika zo ki komawa yanzu, ba za ki tafi safara ba ne? To can in kin je ki sai an miki medical check-up yadda aka miki da kika shigo, haka za a yi miki har da na cutan da ta shigo yanzu. Menene corona? To har yau ni ban ji an ce ta kama baƙin mutum a Saudiya ba. Gaskiya ni ban ji ba har yau. Da kwai Sudani, da kwai Najeriya, da kwai Indiya, da kwai wannan. Ban ji ni an ce ta kama baƙin mutum ba har yanzu a Saudiya nan. So za a miki medical check-up kakaf, a fitar da result, baki da ciwon komai, sai ku dawo. Wai ke a ina ne aka ce miki wai Saudiya wai tana bin mutane da gudu, tana korar su? A ina ne? Dan Allah zaki iya sako mana bidiyo ɗin da kika ganin Saudiya cewa ta bi mutane da gudu, tana bin su da gudu, tana koran su, suna guduwa suna ɓuya? Kin taɓa gani ke a zahirance cewa gashi nan suna gudu ɗin? Ni dai tun da na zo Saudiya yanzu shekara na 3 kenan, ban gani gaskiya wani an biyo shi da gudu, ko ni an biyo ni da gudu, ko wani ɗan uwana an bi shi da gudu ba. Kuma na je ni na yi umra na dawo. Na shishiga na yi yawo da yawa a cikin ƙasar Saudiya. Ba inda aka bi, kuma duk inda zan je ni da kwai jami'an tsaro. Na fiffita garurukansu. Na je ni su Bahrain, su Ɗaif, su gasu nan da yawa birjik. So ban ga inda aka biyo ni da gudu ana kora ba. Kuma har cikin haramin ni ban ga gaskiya an bi wani da gudu ba. Tun da na shiga ma ni ban ga, ban da gurin da ake Safa da Marwa, inda ake gudu da sassarfa hakan nan a je a dawo ba. Ni ban ga inda ake gudu ba ana. Kuma babu jami'in tsaron da yake raka baƙar fata. Fuskan mu ma a buɗe muka je mu muka shiga muka yi umaran mu muka fito muka dawo. Kuma lokacin da na shiga ni babu fasfot a hannuna, babu iƙama a hannuna, duk yana hannun wa'inda nake tare da su nake yi musu aiki. Tunda a hannunsa suke ajiyewa, ba sa baka. Suna masauki, ni kaɗai na sako na je ni na yi kuma na dawo. Mun je mun tare da su mun dawo. Na fita na shiga masallaci, ba abin da aka min. Ba wanda ya kama ni, kuma ina wuce jami'an tsaro ɗin suna kallo na ina kallon su, ba wanda ya bi ni da gudu.
So za ki iya sanar da mu inda ake gudu ana raraka mutane? So Saudiyya ba wai mutum Najeriya ne shi ne suke fitarwa daga ƙasarsu ba, an gaya miki. Har mutanen Suriya. A nan ƙasar Saudiyya ƙa'idansu, kamar misali, yanzu ni 'yan Najeriya ce, amma mijin da nake aure, a ce mijin da nake aure shi ɗan Saudiyya ne na aura. So ‘ya'yana za su yi karatu, za su zauna a ƙasar, ba wanda zai fidda su, za su yi komai, kuma za a ba su katin ɗan ƙasa. Kuma mijina ba zai biya komai ba, hatta asibitin an kai su ba abin da zai biya, saboda su 'yan Saudiyya ne, babansu ɗan Saudi ne. Amma a ce ni ce Saudiyya, babansu ɗan Najeriya. So komai ba za a yi musu a kyauta ba, dole sai sun ba da kuɗi. Kuma duk wata da kwai kuɗin da duk wata da kwai kuɗin da ake biya na wani wata 3 ne ko nawa ne wanda kake zama a nan. Ba mu 'yan aiki ba, waɗanda suke zaune, kin gane, wanda suka zo su a'a karatu sun zo su sun kama gida sun zauna karatu suke yi, zaman nan suke yi, business ɗinsu a nan suke, to duk wata da kwai abin da suke biya. Iyakacin karatun 'ya'yansu kuma daga wannan secondary ne, ba za su wuce university ba. Muddin suna biyan abin da aka ɗaura musu na ƙasar. To yadda tsarin Saudiyya take ba irin Najeriya ba ne. Da babanka zai taho daga Kamaru ya zo shi ya zauna a Najeriya, ya haife ku a Najeriya, amma na za a muku katin shaidan ku 'yan Najeriya ne. To Najeriya tsarinta daban, Saudi tsarinta daban. Saboda me yasa da kika gani an maida wa'annan ɗin ba wai don an haife su a Saudiya ba ne, iyayensu ba 'yan Saudiya ba ne, mamansu da babansu daga Najeriya suka taho, suka zo suka yi cikinsu a nan, suka haife su a nan. Ya aka suka zama 'ya'yan Saudiya? Ba su zama 'ya'yan Saudiya ba, su dai an haife su a Saudiya, amma 'ya'yan Najeriya ne, tunda mamansu da babansu 'yan Najeriya ne, 'ya'yan Najeriya ne. So ki je ki bincika, in ke ba ki karantu ba, baki san dokokin ƙasan ba, mu mun san dokokin ƙasar Saudiya da na Najeriya, kuma muna zaune lafiya muna bi. Kowace ƙasa da dokarta. So dokan ƙasar Najeriya daban, dokan ƙasar Saudiya daban. Dokan ƙasar Najeriya mun san ta saboda mu haifaffun cikin ta ne, a cikin anta aka haife mu, rabon mu da ita shekara 3 ne kacal muka taho muna. Komai muna da shi, hatta Buharin da kike ikirari mun dangwala mishi, mun zabi Buhari zaɓensa na farko, muna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya suka zaɓe shi, muka dangwala mishi ya ci kafin mu taho mu. To kenan mu ɗin ma mun ci albarkaci kenan, tunda mun zaɓe shi, zaɓen shi na farko mun zaɓe shi, na biyu ma kuma mun bara mishi baya. Muna nan muna sai baba, sai baba, muna nan. Eh, muna ta addu'a sai baba. Kuma Allah ya amsa addu'a, ya sake mai da shi. So mu ba za ki nuna mana fifiko akan Buhari don ke kina zaune a cikin Najeriya, mu muna zaune a tsallaken Najeriya ba, tunda mu 'yan Najeriya ne, mu ma kuma mun zaɓi Buhari. In zai yi adalci, ba wai ku ɗin ne zai yi adalci don kuna cikin ƙasar, mu ba ma cikin ƙasar, ba zai mana adalci ba kenan, ba shugabanci yake yi ba. Saboda shugabanmu ne, dole ya ji kukanmu kuma ya ɗauki mataki a kai. Mu Buhari ba za mu biya kuɗin da aka ce sai mun biya kafin mu taho ba, ba za a biya ba. Mu mun yadda idan za a bar mu mu taho, mu mun yadda Saudiyya za ta yi mana medical check-up a nan, a yi mana. Sannan mun yadda mu tafi a bambance da waɗanda ba su da lafiya da waɗanda suke da lafiya, tunda dai bara ka rantse ka ce gaba ɗaya, kai ka san gaibu, bara ka rantse ka ce gaba ɗaya nan babu yadda za a yi, wanda za su tafi nan babu wanda dukkan mu lafiyar mu ƙalau ba. Ba za ka faɗi haka ba. Ni dai ban ji dai an ce dai baƙin mutum ya kamu da wannan corona ɗin ba, ban ji ba gaskiya har yanzu. Amma sanin gaibu sai Allah. So eh, lallai mu muna da cikin waɗanda muke son mu dawo, amma in za mu dawo ɗin, me za a yi mana adalci?
A bar mu, za mu taho. Idan muka taho muka sauka, kowa, 'yan Gombe a saukar da su a Gombe, 'yan Kano a saukar da su a kowa a bar shi ya sauka a garinsa. Ba za mu sauka a Abuja ko Lagos ba, saboda ba garinmu ba ne. Gaskiya ni wallahi tallahi ba zan sauka a Abuja ko Lagos ba, ba wanda na sani a can. Hasali ma ban taɓa taka Lagos ba, ni ban taɓa zuwa Lagos ba tun da nake a Najeriya, ban taɓa zuwa. Gara Abuja, lokacin da zan taho ni na zo ni an min medical check-up a Abuja. So nan ma daga tasha da na zo ni na sauka a masaukin da zan sauka, na tafi aka je asibiti aka min medical check-up, na koma na kwana, washe gari na koma. Ban san kowa ba a Lagos. So Abuja ma in na sani ba da niyan sauka a can inda na sani din. Tsakani da Allah, gidanmu nake so. So don haka in za kowa za a saukar da shi a garin da yake. A garin da yake. In ya so in Gombe a saukar da su a Gombe, wanda suke Kano a saukar da su a Kano. Idan an saukar da mu, kar jami'in kowa kar ya shiga harkar mu. Ba an ce kawai mu killace kanmu ba, eh. So mu za mu kai kanmu hotel inda kowa yake so ya kama ɗaki. Haka kawai ne ba za a je ka je ka sauka a kama ka wani a ce maka wani ka tafi ku da wani, kai baka san mutum ba, baka san ya halinsa yake ba. So a je a haɗa ku a saukar da ku a guri ɗaya. Ƙa'ida yadda likitocin suka ce, su wanda suka fitar da rahoton suka ce in ka zo ka sai ka killace kanka kai ɗaya a ɗaki, ba a je a tara ku guri jam'u ba. Idan ka zo kai da matarka da 'ya'yanka ne, sai ku kama ɗaki ku family ɗinku, eh. Amma kai ɗaya ka zo ka, to kai ɗaya ka kama ɗakinka. To ni ɗaya na zo ni a bar ni ni ɗaya zan kama ɗakina. Ba na so a haɗa ni da kowa. So zan kama ɗakina zan zauna. A zo a ɗauki jinin nawa a je a gwada a dawo min, ni zan killace kaina a hotel na tsawon sati 2 ɗin da suka ce. Zan bi doka. Ba zan bar kowa zai zo gurina ba, ni ma kuma ba zan je gurin kowa ba. Zan zauna a ɗakin har sati 2, ba zan fita ba. Zan iya. In ci in sha in kwanta in yi bacci in tashi in yi salloli na, shikenan. In kira gida mu yi hira, shikenan wallahi. Zan zauna tsawon sati 2. Aka fitar min da eh ina da shi, sai a bani tabbacin cewa ina nake da, sai in ɗauki gwajin da aka min a Saudiya da na nan ɗin a tura wa jami'ai su tabbatar, saboda wallahi tallahi Najeriya 'yan wannan ne. Mun tashi a Najeriya daidai gwargwado mun san PDP Najeriya. Wani haka kawai zai laƙa maka abin da baka da shi. Saboda gashi nan muna gani, gashi an killace mutane wanda ba su da lafiya suna neman taimako, ba a je aka taimaka, amma an ɗauki masu lafiya garau an zo an kulle su. An cire bidiyon an yaɗa mun gani. To sai a tabbatar min eh bani da shi, alhamdulillah, ai ina da shi, sai in a duba a gani. To ya aka yi na kamu da shi? Daga yaushe na kamu da shi? Tun da nan da zan fito an tabbatar da cewa bani da shi. Ya aka yi na kamu da shi? Jirgin da na shiga babu wanda yake da shi, ya aka yi na samu? Kuma tun da na zo ni na killace kaina a nan, na saka takunkumi ɗin da hand gloves ɗin da aka ce na rufe jiki na rufe, ya aka yi na kamu da shi? Ko alluran da suka mun gwadi su ne ba su kawo wacce ta dace ba, da kwai cuta a cikinta suka zo suka saka mu. Shi ne maganan gaskiya. Haka kurin da iliminka da wannan ɗinka ba za a zo a mai da kai jahili ba. Sai su yi bayani, a turke su su yi bayani. A'a, bani da shi shikenan. Gwajin can da na nan yayi daidai shikenan. Sai a buɗe ƙofa sai in fita sai in tafi gidanmu. Amma kawai ni ina Gombe, daga Gombe na taho, wai dan zalunci da san kai sai a ɗauki mutanen da suke cikin Gombe ko kuma suna cikin Kano ko suna cikin Kaduna, wai sai a kai su wai a sauke su a Abuja. A kan me? Daga Abuja dai babu motar da take zuwa Gombe yanzu. Ban san yau ba, amma daga jiya daga Abuja babu motar da take zuwa Gombe.
Daga Lagos babu motar da take fita ta tafi Gombe ko ta tafi Kano ko ta tafi wannan, babu. So ya za a yi ba za a nema mutane sauƙi ba? Kai da kuɗinka a ce maka wai sai kai 300,000 wai za ka biya, 300,000 na Najeriya. Haka takardar ta fita. Ban san ko daga gurin Buharin shi ya rubuta da hannunsa ba ko waye ba, amma haka takardar ta fita, 300,000 za ka biya idan ka zo ka kai kuɗinka, kai za ka cire ka kashe. Sannan kuma a ce maka wai ba za a kai ka garin da kake ba, a yi maka son rai. Ba a haka ai. A cikinmu nan akwai wanda ba zai iya kashe 300,000 saboda ba kowa ne wanda yake aiki a nan ba. Ba kowa ne wanda yake, gara gara mu waɗanda muke shara da wanke-wanke ɗin. Wallahi gara gara mu wanda muke shara da wanke-wanke ɗin, za a ce eh da mu kam muna da kuɗi a hannunmu. A'a, wasu mu daga ɗaya ɗaya, ɗaya biyu, irina ɗaya ɗaya nake da ita. So nauyi bai min yawa ba. Zan ce eh, zan iya cire 300,000, zan iya biya. Ni dai in za a min abin da muke so, gaskiya zan iya biyan 300,000 ɗin, zan iya biya. In dai a jihar da nake za a saukar da ni, garin da nake za a saukar da ni, ni zan kama kaina hotel in je ni in killace kaina, ba za a haɗa ni da kowa ba, ba za a kai ni gurin da ake saukar da baƙin ba, tun da dai ba a tabbatar da cewa ina da ciwon ba, balantana a ɗauke ni a je a haɗa ni da masu ciwon. To sai a bar ni in je in kama kai hotel ɗina, a yi magana da likitocin, tunda da lambar wayansu zan kira, ni ina hotel kaza, a zo a yi min gwaji, na dawo kaza. So a yi min gwaji in killace kaina, a fitar min bani da shi, zan bi dokan ƙasa sai in tafi bani da shi. Sai in tafi in shiga cikin wannan tare a daidaita sahu ya kai ni anguwanmu. Amma kawai kana gari kaza a ɗauke ka a je a killace ka a kaza. Ba za a baka abincin kirki ba, ba za a baka ruwan kirki ba, ka taho da 'ya'ya. A nan kana da gida da wannan ka sai da shi ka taho, ko kuma ka kama haya ka bar shi ka tafi. Saboda ka gama abin da kake yi ka koma gida. An zo an killace ka guri ɗaya. Nan fa in za su ajiye mutum, za a baka abinci, za a baka abin sha, za a ba wa 'ya'yanka, za a ba su kayan sawa, za a baka kayan sawa. Komai na rayuwa za a yi maka a nan in an rufe ka. Amma can Najeriya fa, wallahi nan ko wannan kika je in me sunan shi, safara, aka je aka killace mutum, dole za a baki karyawa, za a baki na rana, za a baki na dare, za a baki abincin bayan na dare ɗin. Saboda za ku zauna, za ku ɗan yi hira, za a yi kallo da wannan. Waya ne kaɗai ba za ki riƙe a gurin ba. Waya ne kaɗai ba za ki riƙe a gurin ba. Amma duk sauran abubuwa za ki ci, za ki sha, wanke kaya, ga nan injin ɗin wanki ne za ki sa ki wanke, wanka za ki, duk komai. Gado za ki kwanta, za ki da bargonki da filonki. Komai za ki yi shi a sake. Hatta gidan prison ɗinsu haka yake. Za ki ci, za ki sha, za ki kwanta, ki tashi. Ba takura ba wannan.